A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa masu albarka, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau mun tashi da wani al'amari. Jiya da daddare Usman ya bar addinin Musulunci zuwa addinin Christianity. So da yawa daga cikin ‘yan uwa musulmai suna ta kirana a waya. Wa'yansu wanda ba su da lamba na suna min magana ta Messenger, wa'yansu ma ta comment section akan menene gaskiyan al'amarin. So daga farko ni ma dai a Facebook na gani, Usman bai taɓa ce min zai bar addinin Musulunci ba. Ko satin nan mun yi waya da shi sosai da sosai, amma wallahi bai gaya min ba. Malam Habu Nusaiba ya turo min ta link ɗin page ɗin Usman ta WhatsApp ɗina akan gafa abin da yake gani. Da na shiga link ɗin, sai na ga page ɗin Usman ne, quite alright, ya koma addinin Christianity. So da na gani, na kira Malam Haruna Baban Chinedu a waya, to ashe shi ma ya gani. Sai na ce to mu mara uzuri, maybe ba mamaki ko an yi hacking ɗin page ɗin shi ne, kar mu yanke hukunci, saboda ba na tunanin Usman zai bar addinin Musulunci. He Baban Chinedu ya kira lambobin shi duka ba sa shiga, ya marta wasu ba shiga. To tun da ce ya kira lambobin shi ba su shiga ba, kuma dama yana makaranta, an ba su hutu. So kawai he na fara gaskanta abin. Ana nan ana nan can na shiga, an shiga page din, an yi editing na sunan da ex Evangelist Usman, he ga an mai da shi Evangelist Usman. To wannan ya tabbatar min da Usman ne. Sannan ya sake tunawa Muhammad Muhammad Bishara Dore a raddin da ya min shekaran jiya yayi wani magana a raddin, yake cewa ai akwai wani wanda zai bar addinin Musulunci da addinin Christianity, wanda da Kirista ne, yace wanda mun mar hidima sosai. So faɗan wannan maganar ya fara tuna tun lokacin ya zuciya na ya kamin anya ba Usman bane, tun lokacin zuciya na ya kamin Usman ne. So ana nan ana nan kuma yana ƙara ganin hoton shi, shi da Muhammad Muhammad ya yi posting din hoton Usman a page din shi na Muhammad Muhammad Bishara Dole, suna tare akan cewa za su yi program yau ƙarfe 9 za a yi, Usman zai yi bayani dan ne sa ya bar addinin Musulunci ya koma addinin Christianity. To wannan ya tabbatar min da Usman ya bar addinin Musulunci ya koma addinin Christianity. He can gashi an kira ni daga can Ɗanja, ƙauyen su. Lokacin da ya musulunta mun kai shi har wurin mahaifiyar shi, har muka je wajen malamin da aka yi shi almajiranci, wanda daga nan ne aka ɗauke shi ko aka sace shi kuma addinin Christianity. Muka yi magana da malamin, duk suka yi farin ciki. Mahaifiyar shi ta tsine mara albarka, baki da baki mahaifiyar shi ta ce mana ta tsine mara albarka da lokacin da yake Christianity, amma da ya dawo Musulunci mu muka roƙi mahaifiyar shi, mahaifiyar ta yafe mar. So ganin posting ɗin jiya aka ja ga mahaifiyar shi, mahaifiyar shi ta sa a kira ni a tambayin da gaske ne. Na ce mata da gaske ne. Instantly ta ƙara tsine mara albarka, ta ce kuma in Allah ya yadda ba zai gama da duniya lafiya ba. Ta ce ba ita ba shi, ba shi ba ita har abada. Wannan abin ya faru a jiya. So ina son yi wa mutane bayani dalilin da ya sa Usman bar addinin Musulunci. Akwai abubuwan da suka faru tsakaninmu da shi satin nan wanda bai ji daɗin wannan abun ba. To ina da yaƙini wannan ne dalilin da ya sa Usman ya bar addinin Musulunci zuwa addinin Christianity. Abu na farko, ko ya san Usman ya musulunta ne sakamakon tattaunawa da muka yi da shi lokacin da muka ce za mu yi debate da shi a Bauchi kaza kaza, muka zo muka tattauna da shi. Wannan shine dalilin da ya sa Usman ya musulunta. Kuma kowa ya ga irin posting da ya da maganganu da yi akan Yesu ba Allah bane, an kafa mar hujja ya yadda Yesu ba Allah bane. Duk da posting din da ta yi ya yanzu alhamdulillah Musulunci addinin gaskiya ne, ga kaza da sauransu. Lokacin da Usman ya musulunta ya bar Jos ya zo ya same mu a Zaria. So a lokacin ne muka kai shi wurin mahaifan shi, ‘yan uwansa, ‘yan garinsu. In fact, wanda tun da ya zama Kirista baya iya zuwa garinsu. Muka je aka tara ‘yan uwa, Sarkin Ɗanja, falon Sarkin Ɗanja aka kira baya duk ‘yan uwan shi, aka ba su haƙuri, suka yafe shi. So lokacin da muka taho, Usman ba zai iya zama a ƙauyen ba. Ba zan taɓa manta ba, akwai bayan Allah da ne magana su taimaka mana da kuɗi lokacin a kama mishi hayan gida. Hayan gida a lokacin a Zaria kusan ₦400,000 a kama hayan gida, ai kaza ai kaza. Sannan kuma lokacin da yake Christianity ya iya sana'an aiki, ya ga yanzu hakkin mu ne mu nema mishi sana'a, tunda mun raba shi da wancan addinin mun kawo shi nan, hakkin mu ne yanzu mu nema mar wurin zama, mu nema mar sana'a, yanda in ya kama ƙasa kawai mu fita daga sha'anin shi. So daga baya Usman yake ce mana zai na bin mu da'awa.
Sai muka duba muka gani, shi Usman na farko bai da ilimin addinin Musulunci, kuma bai da ilimin Bible. Dan Usman ko karatun Bible bai iya ba, bai iya ba, zai iya ma karatun Bible na Turanci mai kyau ba. So lokacin muna yawan da'awa da wani ana ce masa Anas. So Usman ya zo yana kishi, ya za ana fita da Anas ba a fita da shi? Shi kuma Anas yana da ilimi, za ku ga yawanci ma in muka fita da'awa mukan bashi wuri zai yi da'awa, zai quoting Bible, zai bayani. Shi kuma Anas ilimin addinin Musulunci ne bai da shi, amma ya san Bible sosai. In muna karatu na comparative ma yana ja min baki, yana ja Malam Haruna baki na Bible. To kun ga zai mana amfani. To shi Usman ko karatun Bible na Turanci mai kyau bai iya ba, sannan kuma bai san Bible din off head yanda zai iya karatu yana quoting ba. Duk bisharar shi ba za ku na ji yana kawo ayoyin Bible ba, kwata kwata bai sani ba. So da muka yi magana da Malam Haruna muka ga to yanzu in muna so mu mara gata, in muna so mu taimake shi, kawai maganan sana'a, maganan kaza duk mu bari, mu tura shi makaranta. Da muka tashi sannan muka nemi makarantar da ya fi kowane makaranta tsada da kuma kyau da kuma karatu a cikin garin Zaria. Muka ce wannan makarantar za mu kai Usman. Muka tambayi rijistan makarantar nan kaɗai kusan 1,700,000, ba kaɗan, 1,700,000. Malam Haruna Baban Chinedu ya je gidan Masari, da yake Masari mai gidan shi ne. Yau Masari bayani, Malam Haruna ya ce Masari, ina so ka ɗauki nauyin karatun yaron nan har ya gama makaranta shekara 5 ko 6. Masari yadda zai ɗauki nauyin karatun Usman kowane shekara ɗaya. Masari zai biya 1,700,000 kuɗin karatun Usman. Wannan babban da sai da muka mishi. Abun da muka kashe a makarantar Usman kusan naira miliyan 2 ya tafi makaranta. Tafiyan shi makarantar ne yanzu kwata-kwata bai kai wata 3 ba. Mun kashe 2 miliyan naira akan Usman ya tafi makaranta, bai kai wata 3 ba fa. Yanzu yake so ya bar addinin Musulunci. Masari ya ce zai ɗauki yadda zai ɗauki nauyin shiga. Wannan hoton Usman ne ya amfani da AI wannan hoton ya posting yawa Masari godiya lokacin Masari ya ɗauki nauyin karatun shi. Makarantar da muka yi Usman akwai yara 'yan Najeriya wanda iyayensu sun haife su a ƙasashen waje, akwai 'yan Germany, akwai 'yan America, akwai 'yan Ingila, 'yan ƙasashen waje da yawa suna wannan makarantar saboda ingancin makarantar. Makarantar suna da hostel, za a baka ɗaki, akwai wuta constant solar a makarantar, sannan za a na baku abinci kullum sau uku. Ba wani abun da zaka nema ko girki ba a makarantar shi za makarantar ta yi tsada. Kowane term ɗaya, kowane shekara 1,700,000. Sannan muka yi Usman sayayya, muka bashi pocket money lokacin da zai ce makarantar nan, ba zan manta ba, zai je ban kwana da mahaifan shi, na tura masa kuɗi naira 50,000. Malam Haruna ya bashi kuɗi 50,000, 100,000. Sannan muka bashi kuɗi sayayya wanda zai kawo mahaifan shi da kuma duk yayi wannan. Sannan ya zo ya shiga makaranta. Lokacin da Usman ya shiga makaranta, yana kiran mu a hakan muna tura mar kuɗi, don tun da ya musulunta wata 7 zuwa 8 ba a taɓa yin sati ɗaya ko kwana 10 da Usman ban tura mar kuɗi ko Malam Haruna ya tura mar ba. Duk nauyin shi yana kanmu, ni da Malam Haruna Babanci ne. Tun da ya musulunta bai taɓa aikin komai ba, bai taɓa wuni da yunwa ba, hatta data ko kati in Usman zai kira, billahi lazi Usman zai kira ni in tura mar data ko kati. Mu kuma abin da ya sa muka masa haka shine ba don wani abu ba, saboda mu samu yayi karatu, mu nema mar sana'a, ya kama ƙasa, kawai mu fita daga harkan shi. Wannan shine tunda nake da'awa babu wani wanda ya musulunta wanda muka mar ɗawainiya wallahi tallahi irin Usman. Ban isa in faɗi ni Adamu Ashaka nawa na kashe daga musulun Usman zuwa yanzu ba. So amma muna mar wani a wannan ba dan wani abu ba, saboda mu samu mu nema mar ilimi, mu samu mar sana'a, kawai mu fita daga layin shi. Wannan shine abin da muke planning. So da Usman aka mar rijistan wannan makarantan zai fara zuwa, inda aka fara samun matsala da aka mar rijista zai fara zuwa makaranta, he Malam Haruna Baban Chinedu ya ƙara roƙon Masari akan a ba Usman jari. He muka tambaye shi wani sana'a yake so yi. He aka yi deciding tun da yana makaranta a siya mar mashin din a caba 1,250,000 ko miliyan 1.300. Idan aka siya mar mashin din a caba, ya ba wani yana mar a caba a Zaria, kowane sati ana mar balance dan ya dan samu kuɗin kashewa har lokacin da zai gama wannan makarantar shekara 4 ko 5. Har Malam Haruna ya ce in mashin din ba ta yi shekara 2 aka ta tsuba, za a iya canja mar a siya mar wanda haka har ya gama makaranta. To hema wani daga cikin malamin makarantar su ya ba mu shawara akan cewa suna da shaguna a bakin makaranta, a kama mar hayan shago tun da ya iya aski, a sa mar kayan aski, yana ya samu wani ya aje ana dan aski, shi ma in ya samu time in an ba da hutu yana zuwa suna aski tare dan yana dan samun kashewa. Wannan shine abun da muka yanke abun da za a yi Usman kwanan nan. Malam Haruna ya gaya wa Masari, Masari ya ce to a mar lissafi nawa zai bayar, tun da shi ya ɗauki nauyin karatun shi zai biya kuɗi a masa wannan abun.
So matsalan da aka samu da Usman har ya bar addinin Musulunci shine wannan makarantar da ya zo, bayan an kashe wannan kuɗaɗen, sai suka ce su a dokan makarantar ba a riƙe waya, ba a riƙe waya. Suka ce Usman ya ajiye wayan shi. Usman shi kuma ya ce ba zai ajiye wayan shi ba, ya saba da Facebook, ya saba da TikTok kaza, shi ba zai iya zama ba babbar waya ba. So ashe lokacin da ma muka bashi kuɗi zai je makarantar, ya sayi irin su ring light, ya sayi power bank, ya sayi irin da abubuwa haka wanda za ka na dan magana kana sa a social media. Makarantar suka kira suka ce su ba za su yadda da wannan al'amari ba saboda Usman zai bata musu tarbiyyar ɗalibansu. Shugaban makarantar ya ce mini suna da ɗalibai waɗanda ba 'yan Najeriya ba ne. Idan suka ga Usman yana da amfani da waya, to su ma za su nemi a ba su izini su yi amfani da waya saboda suna communicating da iyayensu. So makaranta kullum ana karatu sau uku at least. Yaushe za ka samu lokacin waya? An tafi karatu da safe, ba za a dawo ba sai da yamma. A je a yi karatun dare, suna karatun Qur'ani da littattafai. To yaushe za ka samu lokacin waya ko lokacin TikTok ko Facebook ko wani abu? Sannan kuma suka ce dokan makaranta ne ba a riƙe waya. Sun ce Usman ya bada waya, ya dubi idon malamai makaranta ya ce ba zai bada wayan shi ba. Suka kira suka ga min, na kira Usman na ce, "Usman," na ce, "dan me ba za ka bada wayan ka ba?" Ya ce wallahi shi ba zai iya rabuwa da wayan shi ba. Ya gaya mini. Na kira Malam Haruna, na yi da shi, ya ce shi ba zai bada wayan shi ba. Na kira Malam Haruna na gaya ba. Sai Malam Haruna ya kira shi yake cewa, "Usman, mu kashe kuɗi kusan miliyan 2 a maka rijistar makaranta, sannan ka ce kai ba za ka bi dokan makaranta ba? Waye kai da za ka ce ba za ka bi dokan makaranta ba? Za ka zo ka ɓata musu ɗalibai kaza kaza." Ana cikin haka Usman ya ce shi dai ba zai iya zama ba waya ba. He shugaban makaranta ya ga Usman ya yi bidiyo ne ko ya ɗau hoto a hostel da 'yan makarantar shi ya sa a social media. He ya ƙara kira na a waya. Ya ce to shi Usman bai isa ya lalata musu ɗalibai ba. Dole Usman ya zaɓa ko karatu ko waya. Abin da suka gani, ko ya zaɓi yin TikTok da Facebook ko kuma ya zaɓi karatu, dole ya zaɓi ɗaya. Na kira Usman, ba irin nasiha da shawarar da ban ba Usman ba. Na ce masa, "Usman, wannan karatun shine iya gatan da za mu maka. Idan ka yi haƙuri ka ajiye wayan ka, he an ba da hutu ka riƙe waya kaza." Usman ya ce min shi fa ba zai iya zama har wata ɗaya. In fact ya ce ba zai iya zama ba babban waya. Sai uwa ku duba. Ga fakar ku manta, Masari ya sa a kama mar shago, a samar kayan aski, a samu wanda zai ajiye a bakin makarantarsu yadda za a namar bara kowane sati ya samu kuɗin kashewa. Kuma wannan jari za a bashi a tili kuɗin da ya kai miliyan 1.500 ko miliyan 2 Masari zai baka. Amma ya ajiye waya, ya ce ba zai ajiye waya. Haka aka ta rikici tsakanin Usman da 'yan makarantar nan da malaman makarantar nan har Allah ya sa aka bada hutu. Kwata-kwata yanzu bada hutun makarantar sati ɗaya. Ya aka ba su hutun sati 2. Da aka bada hutun sati 2, he su malamin makarantar suka kira suka ce to kada Usman ya kuskura ya dawo wannan makarantar da waya. In dai da waya ne gunda ma kar ya dawo. Na kira Malam Haruna na gaya masa. To dama Usman ya kira ni ya ce zai zo ya same mu wurin dawo. Muka ce a'a, yanzu muna can wurin Ba'isa can Kurmi. Na ce mishi yanzu haka gobe za mu dawo. Ya ce to zai zo nan Gombe ya yi hutu a wurina. In ji shi Usman kenan. Na yi magana da Malam Haruna. Malam Haruna muka ce a yanzu ya kamata ya je can ƙauye wurin iyayen shi, mahaifa da sauransu, mu tura mishi kuɗi ya je ga iyayen shi da sauransu, tunda Masari zai bada jari kafin ya dawo. Malam Haruna lokacin zai je Abuja, zai je samu Masari. Mun sa makaranta su nema mar shago inda zai sa kayan aski, a zo a zuba mar kaya ya ci gaba da abunan ɗin shi. So ya ce mishi, Usman, makaranta kuma sun ce fa yanzu Usman ba zai dawo da waya ba. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Buɗe bakin Usman a waya ya ce min shi dai duk abin da zai faru ya faru, shi ba zai zauna ba waya. Tunda Usman ya yi wannan kalma ta duk abin da zai faru he dai ya faru, ba zai iya zama ba waya ba. Daga lokacin jikina ya raya min wani abu. Idan Usman zai dubi ido na a waya, makaranta ta ce ka aje waya, dokansu ne ba a zuwa da waya. Ka dubi ido na ce sai dai duk abin da zai faru ya faru. Ku duba kalmar nan wa, duk abin da zai faru ya faru, ni ba zan ajiye waya ba. Kun ga wannan kalman, ni am a soldier, am a security personnel, na fassara ta wurare tun daga lokacin na sai yanzu Usman yana nufin zai iya watsar da wannan karatun akan ya zauna ba waya. So na nuna mar ɓacin raina. Malam Haruna Babanci ne da ya nuna mishi ɓacin ran shi. Muka ce ya za a yi Ka ce who are you? Ka ce ba za ka bi dokan makaranta ba. In dai karatun ne a ranka, in musuluncin ne a ranka, mun maka gatan da iya gatan da za a maka kenan, a kai ka makaranta, a kashe maka kusan miliyan 2 don kai karatu. Masari muka roƙa ya maka wannan abun. Shi Usman din yayi posting, na yi posting, mun yi wa Masari godiya akan wannan abun da aka yi. Sannan aka kira Masari aka ce baka jari, kuma yace zai baka. Masari ne fa ya ɗauki nauyin karatun Usman fa har ya gama shekara 6n nan. Akwai wata baiwar Allah a Kano, mai kuɗi ce sosai. A lokacin da muka je muka kai mata ziyara da Usman, wannan matar buɗe bakin da ta ce duk da Usman zai aure, ko nan shekara nawa ne, ta ɗauki nauyin kayan auren shi da gidan da zai zauna. Muka ba shi muka ce, "Usman, kar ka yi maganan aure yanzu, ka je ka yi karatu. Makarantar shekara 4 ko 5 ne. In ka gama, ina da yaƙini ko baka haddace Qur'ani ba, za ka iya karatun Qur'ani, sannan kuma za ka yi karanta littattafai, sannan ka tafi da Bible ka kana karantawa. Idan ka gama wannan makarantar, za muna tafiya da'awa. In far kai kaɗai ma za ka iya da'awan ka na comparative, ka san Qur'ani, ka san Christianity, me ya saura?" Na da posting a Facebook page na, nace za mu yi programming din Usman insha Allah. Yanda ya ba irin maganganu mai kyau da ban faɗa kan bawan Allah nan ba. Wallahi in uwa, in karkare muku, yanzu Usman makarantar saura kwana 4 ko 5 a koma hutu. Makaranta sun ce kar ya dawo da baya. Namar magana, ya ce babu wanda ya isa ya raba shi da wayan shi. Malam Haruna Babanci ne da ya mar magana, ya ce babu wanda ya isa ya raba shi da wayan shi, shi ba zai iya zama ba babban waya ba. Wannan ina baku labarin abin da muka yi da Usman a cikin sati. Ana cikin haka kwatsam, wannan maganan da ya gaya mana ya raina ya ɓaci. Ina ga kwana 4 ban kira ba, mu yi waya da shi ba, Baban ne bai waya da shi ba. Kawai shine mu ga wannan posting ya bar addinin Musulunci ya kuma Christianity. So kafin ya yi posting nan da Muhammad Bishara dole ya mini raddi. A raddin nashin ya ce ai akwai wani dan uwa ne wanda ya koma Musulunci, zai dawo Christianity kwanan nan. Da na ji wannan magana kawai ya tuna abubuwan da suka faru tsakanin mu da Usman, ya na fara tunanin ko shi ne. So yan uwa, abin da nake so ku sani, Usman ya gane Musulunci gaskiya ne, dan mun yi hirar da shi, ya yi posting ya faɗa, shi kanshi ya faɗa, ya ce addinin Musulunci ba addinin gaskiya ba ne. Addinin Musulunci shine, addinin Christianity ba addinin gaskiya ba ne, addinin Musulunci shine gaskiya. Ya yi bidiyo daban-daban, ya yi rubutu. Saboda haka har yanzu a ran shi, wallahi tallahi, ya san Musulunci gaskiya ne. Me za mu bar Musulunci? Saboda ba zai iya zama babu babban waya ba. Sannan magana na biyu kuma, akwai wata rayuwa wacce ya saba Christianity wanda a nan baya yin ta. Dan tun kan mu kai shi makarantar, ba zan manta ba, akwai wata yarinya wacce budurwan shi ne, ya taɓa sani in tura mata kuɗin mota, ya ce za ta musulunta amma za ta zo ta same shi a Zaria. Sai na ce mai, to in ta zo Zaria ta same ka, a ina za ka aje ta? Ya ce wai zai kama mata hotel. Na ce no. Na ce ba ya biya mara. Na ce no, ba ma haka. Na ce kai kar kai da ka bar ta ta zo, Usman. Na ce mu a Jos din muna da wanda za mu haɗa ya musuluntar da ita. Dan me mace za ta zo kuma kai ka aje ta a hotel? Ba zan ga gura gane ba. So he zo yake ce mini, shi Usman din kenan, yake zo yake babu labarai, ce su ba lokacin da suke addinin Christianity suna ma'amala da mata. Wallahi ya gaya min wannan magana. Har a wasu ma maganganun shi yake cewa yanzu in ba addinin Musulunci ba, ya za a yi ma in yi wata kaza ban yi wani ma'amala da mace? So kawai dai irin waɗannan abubuwan guda huɗu ya baro ta rayuwa wanda yanzu baya samu yi irin ta, saboda makaranta muka sa shi. Makarantar nan kuma in ka shiga ma ba a fita sai an ba da hoto. So Allah shine shaida, mun so mu tsara min rayuwa mai kyau, rayuwar da za ta amfane shi, ta amfani iyayen shi, har ma ta amfani Musulunci, al'ummar Musulmai su yi alfahari da shi. So amma mu muna namu, shi kuma Allah na nashi. Allah shine masani. Allah ya sa Usman, ban sani ba, maybe Allah ya sa Usman ba zai ƙare rayuwar shi a cikin addinin Musulunci ba. Maybe Allah ya sa Usman ba zai mutu yana musulmi ba. Innal ladzina amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru summa zdadu kufra. So Allah ne ya sa, Allah shine masani. Allah ya sa ba mamaki Usman ba zai mutu addinin Musulunci ba, ko ma Allah cikin ilimin shi ya sani yanzu ya koma addinin Kiristanci nan gaba, ban sani ba, Allah ya sake dawo da shi cikin addinin Musulunci. Amma dai abin da nake so ku sani, mahaifiyar Usman ta mar mummunar addu'a je, ina mai tabbatar muku, wallahi ta mar mummunar addu'a. Dama can fa ta tsine mar albarka da ya dawo Musulunci. Ni Adamu Ashaka da baban ce muka roƙe ta ta yafe mar. Yanzu jiya da suka ji labari sun kira su yi confirm, na tabbatar musu tun jiya mahaifiyar ta ce Allah ya tsine mar albarka.